Assalamu alaikum 'yan uwa da abokan arziki, barkanmu da warhaka. To al'umma, akwai wasu abubuwa da nake so zan ɗan sanar ko kuma akwai wani observation da na yi. Idan aka tashi a koda yaushe sai a dinga cewa Atiku yana da kishi, Atiku yana da, ana son Atiku, sorry, don kishin ƙasa, ana son Atiku don kishin, more especially sai ka ji ana cewa kamar Gombe, tamkar suna ɗaukansa kamar ɗan Gombe ne wasu suke cewa. Duk wanda ya san wane ne Atiku ba zai kawo Atiku maganan kishi ba. Duk wanda ya san wane ne Atiku ba zai faɗi wannan maganganu da yake faɗa ba. Ina masu tabbatar muku, idan ba ku sani ba ku sani, ku bincika daga nan Gombe zuwa Dukku wani kamfani aka ba wa kwangilan, sannan kuma shin ya aikin ya yi? An yi aikin nan bai wuce shekara guda hanyar nan ta taɓarɓare ta ɓaci ba. Idan ka ɗauko daga Gombe, daga Dukku, sorry, zuwa Darazo, don Allah ku duba yadda hanyar take a yau. Sannan kuma sai ka ɗauko daga nan Gombe zuwa Dukku. Idan ana maganar kishi, shin a lokacin da Atiku yake mataimakin shugaban ƙasa, ya hanya take daga Gombe zuwa Adamawa? Shin a lokacin da Atiku yake mataimakin shugaban ƙasa, ya hanya take daga Adamawa zuwa Jada? Ina so al'umma ku je ku bincika wannan. Sannan kuma a lokacin da Atiku Abubakar yake shugaban ƙasa, al'umma wanda suke cewa ai Atiku don kishi, shin ku je mana ku binciki wanda Atiku yake tarayya da su. Shin ba ku san cewa Atiku ba damuwarsa ba wai talakan ƙasar nan ba ne? Ya kamata al'umma ku gane cewa ku yi kishin wanda yake kishin ku, ku yi kuma wanda zai kawo muku abin ci gaba. Yau idan ka ɗauko, in aka ce Atiku yana da kishi, sai a ce American University. American University mai haɗa ɗan talaka ma da zuwa wurin in dai ba shara ba ko wanke banɗaki ko kuma masinja. Idan ka ɗauko kamfanin Faro, shin me ya haɗa ma talaka da wannan? Talaka zai je wannan wuri abin da duk kusan inji ne yake sarrafa su, na'uran zamani. Idan muna magana a ko da yaushe na kishi, shin Atiku ya yi makarantu guda nawa wanda yau 'ya'yan talaka suke moransu ba tare da sun biya ko naira ba? Shin kuna sane cewa muna da Rochas Okorocha wanda yau Inyamuri ne, yana da makarantu da yawa a arewa wanda yake taimakawa a matsayin kyauta 'ya'yan talaka su yi karatu, mara 'ya'yan marayu su zo su yi karatu daga firamare har zuwa jami'a? Shin ina irin wannan makarantun da Atiku yake da shi? Ina irin wannan makarantun da Atiku ya yi? Da haka al'umma ya kamata a koda yaushe idan za mu yi magana mu duba tushen abu, mu binciki abu. Shin 'yan arewa akwai wanda zai nuna mana arewa ne? Yau 'yan arewa mun yi ruwa mun yi tsaki. Janar Muhammadu Buhari ya zamto shugaban ƙasa, amma ya yi disappointing ɗin mu, mu talakawa. Shin akwai ɗan siyasa ɗan arewa mai kishin ƙasa wanda za mu sake yarda da shi kuwa kamar yadda muka yarda da Muhammadu Buhari? Shin yau me aka waina mana? Yau wace ƙuna muke fama da ita? Yau me ake mana? A yau Atiku ba yi da, akwai wasu hirarraki da na gani kwanakin baya ana tambayansa ya faɗi irin yanda damar da Allah ya bashi, wani irin haɓaka ci gaban ƙasa, bi ma'ana ta ɓangaren tattalin arziki. Shin ko kuna sane da cewa a lokacin da Atiku Abubakar yake ma vice president, Yola tana daga cikin state a Najeriya da suke fama da talauci? Al'umma, duk abin da za mu yi ya kamata mu bincika. Yau ɗan arewa ne ya zo ya yi shekara 8 akan wannan karaga ta mulkin. Shin mu kam mutanen kudu da mu da su, waye mori wannan aikin? Waye mori wannan gwamnatin? Waye mori wannan demokuraɗiyya? Sun fiye musu. Ina mai tabbatar muku a yau, wallahi tallahi billahi, da mu zaɓi Atiku gara mun zaɓi Bola Ahmed Tinubu sau 1000, domin Bola Ahmed Tinubu zai karkatar da hankalinsa ga baki ɗaya akan arewa. Wannan gwamnati, idan muka zaɓi gwamnatin APC, talaka gwamnati ce wadda tamu ne don za mu more ta wallahi. Amma idan muka kuskura muka zaɓi Atiku Abubakar, sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'umma, ina masu tabbatar muku, ku hanga da idon basira. Idan muka dawo Gombe, babu wanda ya fi cancanta, ya fi dacewa kamar mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, wakilin ilimin na faɗa. Al'umma, babban abin da ni nake so in ƙara sanar da ku, shin ko kun san cewa duk waɗanda suke tare da Bola Ahmed Tinubu, manya-manya wanda suke kusa da shi, suka yi arziki, suke kan yin arziki, kun san cewa duk 'yan arewa ne? Ku gaya mini, tun Atiku yana mataimakin shugaban ƙasa zuwa yau, da wa'ina mutane ya yi alaƙa? Shin wasu waye a ƙarƙashinsa? Waɗanne mutane yake dealing da su? Mutumin da babu ruwansa da ƙasar nan sai dai Turai a koda yaushe. Yau idan aka ce Atiku ya faɗi a zaɓe, ba za mu sake ganin Atiku ba sai bayan shekara 2 ko shekara 3, in ba wani muhimmin abu ba ne ya faru. Yana can Dubai yana zaune. Mutumin da bai iya kawo adalci a cikin gidansa ba, ta zai kawo adalci a waje? Yau fatansa ta fi kowa samun matsaloli da hargitsi da ababe da yawa. Shin mai Atiku ya musu? Shin haka za mu ba shi jagorancin ƙasar nan? Shin al'umma, muna zargin cewa A iya iyalansa ma ana zarginsa da baya nuna adalci. Muna zargin cewa a iya iyalansa ma muka samu labari yakan iya wata, yakan iya shekara 6, 3 ko 4 ma da iyali guda, wanda sauran sai dai Allah waino. Zargi muke yi, ba mu tabbatar da wannan ba, kuma ba za mu ɗaura wannan ba. Abin da sa muke irin waɗannan maganganu saboda mu duba mu ga waye ya kamata mu ba wa jagoranci wanda zai kawo mana jagoranci mai kyau. Yau idan muka tafi Lagos, ku duba gwamnonin Lagos, duk yaran Bola Ahmad Tinubu ne, tun daga gamawansa har zuwa yau duk suna tare da shi, babu wanda ya rabu da shi, sai dai wanda aka samu ɗan matsaloli kaɗan. Bi ma'ana misali, har yau ana mutunta shi, ana daraja shi, saboda mutum ne wanda bai da son rai, bai da son rai, bai da son rai. A koda yaushe dukkan mutumin da yake ƙarƙashin Bola Ahmad Tinubu, ƙarya ne yayi kukan talauci, ƙarya ne yayi kukan babu, sai dai in bai matso inda yake ko baya tare da shi. Da haka al'umma, kar mu kuskura mu yadda mu zaɓi Atiku Abubakar. Babu abin da zai taɓuka mana, babu abin da zai iya mana. Mutum ne wanda bai da zuriya, a koda yaushe yana ikirari akan wannan. Yaushe ne ne zai tausaya mana mu 'yan Najeriya? Al'umma, ina mai ƙara kira da babban murya da ku duba abin da ya cancanta ya dace a Gombe. Babu wanda ya fi Alhaji Muhammadu Inuwa ya cancanta. Yau idan ka ɗauko Mega Park, yau idan ka zanto can, mene suna wannan wurin na wannan Daɗin Kowa. Yau ku duba Daɗin Kowa, za a samu ayyuka bila adadin. Ƙannenmu da yayunmu har ma iyayenmu za su daina zaman banza, waɗanda su suke zaman banza misali, waɗanda suke ƙananan jaruka, da yardar Allah jari zai ƙara tashi idan muka dawo da Muhammadu Inuwa ya karo da biyu. Yau ku duba aikin ruwa da mai girma gwamna yake mana. Yau ku duba tun da aka samu gwamna, babu gwamnan da muke da shi wanda cikin shekara 3 ya aiwatar da abin da ba a tunanin zai yi shi a shekara 8 in ba Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ba. Al'umma, ina kira da babban murya. A yau idan mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya bai kyauta maka ba, ka duba ci gaba da ya kawo ta fannin ilimi, ka duba ci gaba da ya kawo ta fannin lafiya, ka duba ci gaba da ya kawo ta ɓangaren sifiri. Bi ma'ana ku duba tituttuka ko ta ina, lafiya ko ta ina, ga irin su Go House, ga irin School of Nursing, ga irin State University, ga irin su General Hospitals ɗinmu wanda duk aka yi su sabbi ma za mu ce ba za mu ce a tsaya iya gyara ba. Yau idan ka duba wannan park ɗin da ke hanyar Bajoga, trailer park ɗin nan, yau adadin mutanen da za su ci abinci a cikin wannan wuri ba kaɗan ba ne. An yi rumfuna na masu ƙananan ƙarfi ba don kawai ba saboda su ma a sama musu matsuguni. Babu abin da za mu ce mai girma gwamna sai dai Allah ya saka masa. Mai girma gwamna ya yi hanyoyin da federal government ya kamata a ce ta yi su. Mai girma gwamna ya ba da gudumawa da ya kamata a ce federal government ne za ta ba da wannan gudumawa. Mai girma gwamna ta fannin kiwon lafiya ya ba da gudumawa da ya kamata a ce federal government ne za ta yi wannan. Yau mai girma gwamna a cikin shekaransa guda 3 da ya yi da 'yan watanni kaɗan ya taɓuka abubuwan alkhairi da ba za su iya irguwa ba bila adadin. Yau mu duba iyayenmu 'yan fensho 2014, 15, 16, ku duba irin yadda gwamnati nan ta dankara mana bashi, yadda ta kasance gwamnati wacce ba mai imani ba, bata damu da hakkin talaka ba, bata damu da hakkin ma'aikatanta ba. A yau mai girma gwamna ya kukuta, yana nan yana ta yi. Tun zuwansa zuwa yau ya ba da makudan kuɗaɗe domin a biya ma'aikata da suka yi ritaya, kuma alhamdulillahi abin yana tafiya yadda ya kamata. Amma ba don mun samu ɗan tsaiko na COVID-19 ba, bi iznillahi da yardar Allah, war haka sai dai mu ce 2017, 18, 19, kuma da yardar Allah muna masu ƙara tabbatar muku 2017, 18, 19, 20, 21, 22, bi iznillahi da yardar Allah idan akwai su, wallahi mai girma gwamna idan ya koma zai kawo muku kuma ya biya muku hakkinku. Mutum ne mai tausayi, mai imani, kuma kullum yana ikirari, mu ma muna ikirari. Ba mu taɓa yin gwamna da yake zuwa ya je ya zauna ya ware lokaci na musamman ya faɗi abubuwan da ya yi kuma da ci gaba da ya kawo wa Gombe State, tun da dama hakkin da Allah ya ɗaura masa hakkin al'umma ne. Da haka al'umma, ina masu ƙara tabbatar muku, duk mutumin da kuka baya, duk mutum da kuka ba zai zaɓi mai girma gwamna ba, ko yana adawa da mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, na farko baya son ci gaban ƙasarsa ne, na biyu kuma bai da tausayi, na uku kuma mahandami ne, na huɗu kuma ba damuwarsa ba ne talaka ya mora. Da haka al'umma, ina mai ƙara tabbatar muku, ina mai ƙara tabbatar muku da babu abin da ya cancanta ya dace mu yi a karo na biyu kamar Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, wakilin ilimin Nafada, ko gizau, ko gizau, ko min wuya, ko min daɗi, ko min ɗaci, ko min garɗi, sai mai girma gwamna a 4 plus 4 ko gizau da yardar Allah. Assalamu alaikum al'ummar jihar Gombe, lungu da sako, birni da ƙauye. Da haka muna masu ƙara tabbatar muku muna nan daram dandam, za mu ci gaba da bugawa, za a ci gaba da gwagwarmaya. Bilahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.